Da fasahar zamani mun samo ta ne daga Annabi Sulaiman ɗan Annabi Dawud. Hatta fasahar communication, domin shi ne suka fara yin waya da tururuwa. Shi ne wanda ya fara Twitter, ya aika tsuntsu da saƙo zuwa ƙasar da Bilkisu take mulki. Ko? Yawwa, saboda isan mulki ya tara dukkan cabinet ɗinsa, sai ga bai ga huda-huda ba. Mali la'arar huda-huda am kana min al-ghaibin. Me yasa ba na ganin huda-huda? Ko baya nan ne? La u'adhibannahu azaban shadida aw la azbahannahu aw la ya'tiyanni bi sultanin mubin. Yace kai, bai kamata a ce bai zo ba ko ba shi da uzuri. Lalle ya cancanci a yi masa hukunci, ko ma in yanka shi, ko kuma ya kawo da uzurin da zai fanshi kansa. Can sai ga huda huda ya zo. Huda huda, ina ka tafi? Yace a haɗu bi malam tafi. Ai na je inda baka taɓa zuwa ba. Na gani ba. Yace to ka kawo hujja. Waje ka min sa'i bi yaqin. Min kulli shay wa laha arshun azim. Na je ƙasar Saba. Ya wanda ne ci da sama. Ƙasar ma mace ce. Kuma ana ƙasar. Wajadtum tamlikuhum wa utiyal min kulli shay'in. Duk wani abin da mai sarauta yake buƙata, wannan mata tana da shi. Kuma walaha arshun azim, tana da gadon sarauta ƙayatacce mai girma. Qala sananzuru asadaqata am kunta min al-kadhibin. Yace a to wannan ai abu ne mai sauƙi, za mu bincika, za mu bincika mu tabbatar ƙarya kake ko gaskiya. Izhab bi kitabi haza, in gwa saƙon nan tsuntsu, makale shi a abin nan ɗinka ka tafi ka kai mata. Wasu na mamaki ya za a ki tsuntsu da wasiƙa. To gashi na yanzu kai ba ma tsuntsun ba ma, nan kana zaune na yanzu mutum yana ɗawafi sai ka aika masa wasiƙa. Ko? Yanzu nan mutum yana ɗawafi, in kai haka ya buɗe video call, ka buɗe video call, sai ka gan shi a jikin Ka'aba kuna magana. Ga ka gashi. Wannan fasaha lokacin Annabi Suleiman akwai ta. Ya aiki tsuntsu ya je kuma ya kai wasiƙa, kuma wasiƙa ta yi tasiri har ta zama dalilin shiga tattaunawa tsakanin gwamnatin Annabi Suleiman da gwamnatin Bilkisu, har aka kai a Ghana a tattauna, ta ɗebo mutanenta ta taho da su, ya kirawo 'yan majalisar sai ya ce to yau nake so a nuna min ƙwarewa. Waccan mata da muka gayyato ta, yanzu haka ta baro garinsu da ita da me da tawagarta. To ina so kafin ta zo, abin da take takama ta bar shi a garin, a ɗauko min shi a kawo min shi na. Gadan nan da take ji da shi, ina son ya riga ta zuwa, ko ba tare da ta sani ba. Ayyukum ya atini bi arshiha qabla an ya'tuni muslimi. Wayan ku zai iya ɗauko min gadanta ya kawo min shi nan kafin su zo min suna masu miƙa wuya? Qala ifritun min aljinni. Kaji a majalisar sa har akwai aljani. Kai ka isa majalisar ka akwai aljani, ya akwai tashi hankali. Qala ifritun min aljinni ana atika bihi qabla an taquma min maqamika wa inni alaihi laqawiyyun amin. Ifrit ya ce ni a bani dama. An ce yana zaman majalisa kamar daga 8 na safe zuwa ƙarfe 1 na yamma. Sai ya ce to zan ɗauko maka shi a awa 5 kenan. Daga fa ƙasar da yake zuwa ƙasar tafiya ce ta wata da wani abu. Yace zan kawo maka shi a awa 5. Wannan bai yi sauri ba. Qala allazi indahu ilmun min alkitab ana atika bihi qabla an yartadda ilayka tarfuka. Wani yana zaune da Allah ba shi ilimin al-ismul azam wanda ake roƙon Allah da shi ya amsa. Yace zan kawo maka gadan nan kafin ka kifta ido, sai ga gadan kuma. Qabla an yartadda ilayka tarfuka. In haka kai kafin kai haka, in haka kai kafin kai haka, sai ga gadan. Kai malam, an yi zamani. Falamma ra'ahu mustaqirran indahu qala haza min fadli rabbi.
Da kwaye ga gadan nan gashi yadda mutumin nan ya faɗa, kafin ka kifta ido an kawo shi, sai kun ga gadan. Sai ce kai, wannan falala Allah ce, liyabluwani, Allah ya haka ne dan ya gwada ni, a ashkuru am akfur, zan gode wa Allah ko zan kafirce masa. Ko kun ga magana da tsuntsu da aiken tsuntsu da wasiƙa, magana da tururuwa ko jiyo magana tururuwa daga nesa, yayo tawagarsa, yayo gayyarsa, ya zo zai wuce ta ramin tururuwa. Qalat namlatun ya ayyuhan namlu udkhulu masakinakum la yahtimannakum Sulaimanu wa junuduhu wa hum la yash'urun. Lalle ku yi gaggawa ku shige gidajenku, in ji tururuwa, wacce ita ce kamar sifika ko sakatariya ko kuma shugaba mai bada umarni. Ku shige gidajenku, ku yi gaggawa, kada Suleimanu ya zo su tattake ku da shi da bataliyarsa amma ba su sani ba. Wannan kalmar mu sani ibn Batawas Annabi Suleiman daɗi, domin ya nuna ba a zalunci kenan, ana bi ta kan ramin tururuwa ne ba tare da an sani ba. Lokacin da ka taho da tawagarka da kwamboyi ɗinka, ka zo ka bi ta kan ramin tururuwa ka tattake ta, wata gwamnatin ka take ashe baka sani ba. Fatabassama dahikan min qawliha, yayi murmushi ya kai ga dariya saboda abin da ta faɗa ya masa daɗi. Yayi wa Allah godiya da ya bashi dama har tururuwa ta yadda a cikin mulkinsa ana adalci, kuma Allah ya bashi dama ya ji kukanta, da aka kaga sai a ce a karkace wa ramin kada a taka raminta. Saboda haka wannan sana abu na huɗu a cikin wannan kissa, kafin matar ta zo, da yake mace ce mai son burgewa, kuma an san mace a san a burge ta, mace ce mai son ƙaye kuma ya kamata a ƙayar da ita. Sai ya ce ma aljanu, na san ku da saurin gini, na san ku da dabara da fasaha, ina so a rushe fada ta kaf, a kwashe ƙasar kaf, a yi min ginin gilas. Sannan a wawashe gurin nan, a yi ƙaton rami, a cika shi da ruwa, a ɗebo kifaye a zuba, kuma a sa gilas a rufe. Ina son a yaƙe ta in ta zo, nuna mata cewa a fasahar duniyan ma mu musulmi ba a ban mu a baya ba. Da Bilkisu ta iso, sai nuna mata gadanta, a haka za a rushiki, wannan gadanki ne ko haka gadan? Qalat ka annahu hu. Ita dai bata ce shi ba ne, bata ce ba shi ba ne, ta ce kamar shi. In ta ce shi ne, ai ta baro nata a gida. In ta ce ba shi ba ne, ko me ta ce dai an yaƙe ta. In ta ce shi ne, ta ce to ina naki. In ta ce ba shi ba ne, kin ga ashe ana iya yin irin naki. To sai ya ce mata to ta gabato ta shigo fada. Saboda wato yadda aka ƙayata fadar da ta zo, wa kashe faɗan sa ƙaiha, saboda gurin da za ta taka gilas ne, amma kuma za ka ga ruwa, ba ka ganin gilas ɗin, ruwa za gani da kifi, ga kuma shi yana zaune akan kujera, ga inda za ta zauna matsayinta na babbar baƙuwa, sannan kuma sai ta tako wannan gilas ɗin za ta zo. To sai ta ɗauka ba gilas ba ne, ta cikin ruwa ake bi, sai ta ɗaga ƙafarta, ya an yaƙe ta. Ƙala innahu sarhun mumarradun min qawarir. Sarhun gini ne, mumarradun wanda aka shafe shi, kuma min qawarir, qawariran min fiddatin qaddaruha taqdira. Allahu akbar. Yace da gilas aka yi shi. Ita da kanta da ta ji haka tace ta musulunta. Wa aslamtu ma Sulaimana lillahi rabbil alamin. Kun ga wannan duka fasaha ce ta ƙere-ƙeren zamani da bai kamata musulmi mu bari a mu a baya ba. Muna karanta Alƙur'ani, muna ga ci gaban da aka samu a baya, muna ga annabawa waɗanda Allah ya ba su mulki, ya ba su kuɗi, ya ba su